إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, Allahumma amin. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kawo mu yau rana ta 25 ga watan Ramadana na wannan shekara tamu mai albarka ta hijiriya 1441, wanda ta yi daidai da 18 ga watan 5 na shekarar miladiya 2020. Idan ‘yan uwa ba su manta ba kuma suna biye da mu, muna nan dai a cikin suratu Hudin alaihi salam, inda za mu tashi kan aya ta 87 insha Allahu ta'ala. Karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Na'am. Alhamdulillah, idan ‘yan uwa ba su manta ba, a makon baya mun yi bayanin abin da Annabi Shu'aibu alaihi salam ya faɗa wa mutanensa, a inda ya nuna musu su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, su bi ƙa'idoji da dokokin abin da ya zo da shi, su daina shirka, su daina haɗa Allah da wani. Wannan mun yi bayanin shi. Abu na biyu, ya hane su wajen tawaye mudu da ma'auni na mutane. Idan mutane suka sayi abu ko za su auna, to kada a kuskura a tawaye musu, wannan bala'i ne kuma musiba ne. Ya ce kuma har ila yau, ɗan ragowa da za su karɓa na halal a kasuwancinsu ya fi musu wanda za su riƙa yankewa suna cutar da mutane. Domin duk wanda ya tampering da mita, to shi ya ba da less, ya ba da ɗan kaɗan, kuma ya karɓi kuɗi masu yawa. To ‘yan kuɗi masu yawan da suke saman da yake karɓa ta hanyar cutan jama'a, to wannan bala'i ne. A yi haƙuri a ci riba ‘yar kaɗan ɗin, a bi dokan Allah subhanahu ta'ala, shi ya fi alkhairi abin da za a samu. Domin ba yawan tara arziki ba ne, albarkan shi ne. Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Allah ya ce abu na halal ɗan kaɗan ba zai yi daidai da abu mai yawa na haram ba, ko da yawan na haram ɗin ya burge ka. Ya musu wa'azi sosai, ya ce to ni fa ba zan bi ku gida-gida ko rumfa-rumfa in ga yadda kuke aiwatar da wannan ba, na faɗa ku ji tsoron Allah ku daina.
Sai suka ce, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salatuka ta'amuruka, yanzu sallan da kake yin ne take umurtanka cewa mu bar abin da ma ya abudu aba'una, an natruka ma ya abudu aba'una, sallan da kake ne take umurtanka cewa mu bar abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suke bautawa? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko sallan ka ce ta umurce ka cewa ba mu isa mu yi yanda muka ga dama da dukiyarmu ba? Innaka la'antal halimur rashid, lalle kai ɗin nan wallahi la alhalimu mai haƙuri ne, ar-rashid kuma shiryayye. Bi ma'ana wannan ba'a ne, wato sannu shiryayye, sannu mai haƙuri, sannu, sannu mai sallah. Sallanka ashe lallai tana sa ka ka riƙa shishigi kenan, subhanallah. Ƙala, sai Annabi Shu'aibu ya ce musu, wannan shi ne inda za mu tashi yau, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ara'aitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ba kwa tunani, ba kwa zama ku yi tunani, in na kasance akan wato hujja daga Ubangijina, ina riƙe da hujja akan daidai nike, wannan saƙon da na zo muku da shi daga Allah, saƙo ne wanda yake kan daidai, kai tsaye daga Allah ne. To idan har ina kan daidai, tafarki madaidaici na annabcin nan, kuma wannan umarnin na tabbata daga Ubangiji na ne kai tsaye yayi umarnin nan. Sannan wa razaqani minhu rizqan hasana, kuma Allahn da ya azurta ni da arziki mai kyau, arziki yalwatacce na halal. Kun ga ku arzikinku kuna neman shi ne ko ta hanyar haram, domin tawaye mudu, duk arzikin da ake nema ta hanyar tawaye mudu, to arziki ne na ƙazanta, arziki ne na haram. Ni kuma na taƙaitu akan arziki mai kyau wanda Allah ya azurta ni da shi ɗan kaɗan ɗin. To idan ina kan gaskiya kuma ina kan arziki da Ubangiji na ya azurta ni na gaske mai kyau, to kuna ƙaryata ni, kuna ƙaryata ni. Shin kuna gani za a gama lafiya? Kuna gani Allah zai ƙyale ku ku ƙaryata abin da ya sa doka ku ƙaryata ta, ya ce ku daina cin wato tawaye mudu, kuna tawayewa, ku daina haɗa shi da wani, kuna haɗa shi da wani, ku daina tampering da measures mudu na Allah kuna yi. Kuna gani idan kuka ci gaba da saɓa wa Allah, za ku share, za ku zauna lafiya, za ku gama lafiya? Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum. Ni ba na son kullum in riƙa samun jayayya da canjin yawun baki da tada jijiyan wuya da saɓani da gaba da ƙiyayya tsakanina da ku akan abubuwan da nake hana ku aikata su, alhalin kuma abubuwan nan na hatsari ne, alhalin abubuwan nan Allah ne ya ce ku bar su. But amma duk ran da na muku wa'azi sai abun ya zamanto faɗa, ya zamanto fitina, ya zamanto tada jijiyoyi. To ba na son irin wannan tana faruwa a tsakaninku, a tsakaninmu. Idan na ka abu ku yi accepting ɗin shi, ku karɓe shi, alheri ne nake ɗora ku a kai. In uridu illa al-islaha mastata'atu. Ni manufata da saƙona ɗin nan da nake zuwa muku da shi, da wa'azi, da hana ku da nake ku daina kaza, ku daina kaza, wallahi ba wani abu nake nufi da ku ba, sai dai wato al-islahu, gyara. Ga inda rayuwarku za ta yi kyau, ku zauna lafiya da Ubangijinku, ku zauna lafiya ba tare da wata bala'i ko azaba ba. Ni ɗan gyara ne, ni mai wa'azi ne, ni mai tunatarwa ne. Idan kuka bi nawa, za ku zauna da Ubangijinku lami lafiya, harkokin kasuwancinku za su yi albarka, Allah zai azurta ku sakamakon nesantan tawaye mudun nan da kuke yi, sannan kuma sakamakon nesantan gumaka da shirka da kuke yi, to za ku zauna lafiya da Ubangijinku ta nan ɓangaren, ta nan wajen kuma Allah ya yi wa dukiyoyinku albarka ta dalilin nesantan tawaye mudu.
Kuma abuna ɗin ina yin shi gwargwadon iyawana ne, inda Allah ya tsai da ni nan nake tsayawa. Wa ma tawfiqi illa billah, bana neman dacewan kowa sai ga Allah. Allah ne kawai mai datar da ni. Alaihi tawakkaltu, a gare shi nake dogaro ga dukkan abin da kuke kullawa, ga dukkan abin da kuke mun, ga Allah ni nake dogaro wajen neman abinci na ba tare da na haɗa da haram ba. Ga Allah kaɗai nake dogaro, mahaliccin sammai da ƙasai, ba na dogaro da waɗansu gumaka ko ababen da kuke haɗa Allah da waɗansu. Allah kaɗai na dogara a gare shi, sannan wajen bauta shi kaɗai na dogara a gare shi wajen tsaftace abinci na da abun nema na. Wa ilaihi unibu, kuma a gare shi nake miƙa wuya, a gare shi makomata take. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, wato bana son jayayya da ni da kuke yi, da faɗa da ni da kuke yi, da taka dokokin Allahn da kuke yi, bana son abun ya kai mu har ga an yusibakum, har ga lokacin da wata musiba, mislu ma asaba qaumi Nuhin, irin kwatankwacin musibar ta ta shafi mutanen Annabi Nuhu, au qauma Hudin, ko irin azaba da musiba da ta shafi mutanen Annabi Hud, shine Adawa, au qaumi Salih, ko kuma mutanen da ta shafi mutanen Annabi Salih, wato shine Samudawa, su ne Samudawa. Kai, nan kusa-kusa ma, wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Abinda ma ya faru da mutanen Annabi Lut nan kusa-kusa ma, wato ba a ma daɗe ba, nan dab da ku yake. Saboda haka, abinda ya jawa mutanen Annabi Nuh da mutanen Annabi Hud da mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi Lut ɗin nan, abinda ya ja musu wannan bala'i da halakarwa, saɓani ne da taurin kai da take dokokin Allah da faɗa da saƙon Allah da faɗa da annabawan Allah da faɗa da tsarin Allah da yin karan tsaye ga dokokin Allah subhanahu wata'ala. Shi ya janyo muku irin yanda kuke mun ɗin nan, to fa kun ɗauko hanya. Domin haka waɗancan mutanen suka yi waɗannan annabawan gaba ɗaya, ko ba su share da kyau ba, ba su ji daɗi ba, an gama da su, an halakar da su. To kuma fa kun ɗauko hanya, saboda haka ku daina, ku karɓi saƙon da na zo da shi. Ban san irin abun da ya same ku ɗin nan ya same, abin da ya same su ya same ku. Domin duk wanda ya ɗauko hanya irin taku ta faɗa da dokokin Allah da addinin Allah da faɗa da annabawan Allah, tabbas kuwa Allah sai ya yaƙe shi, Allah sai ya halakar da shi, sai Allah ya saukar musu da musiba. To in fa kun aikata irin aikin da waɗancan suka yi aka halakar da su, to tabbas halakar tana nan. Kun kamo hanya, ku daina, ina muku gargaɗi, ina muku gargaɗi. Kar ku gamu da aljaza'u min jinsil amal, ku gamu da sakamakon da ya dace da irin ayyukanku. Ku daina abinda nike so da ku.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Na'am, annabi waye ma? Annabi Shu'aib ko? Annabi Shu'aib alaihi salam a cikin wato lalama da tattausar magana da jawo hankali ya ce, kun ga abin da ya dace ku yi, wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku na haɗa shi da waɗansu da kuke yi, ku nemi gafaran Allah saboda aikin shirka da kuke na bauta ma gumaka, kun haɗa Allah da wani, kun yi aikin shirka, ku nemi gafaran Allah. Na biyu, ku nemi gafaran Allah bisa tawaye mudu da kuke yi da measurement da ma'auni, kuna cutar da jama'a. Duk abin da za ku yi sai ku matse mudu, ku tena. Shi Allah yana son mai tuba, yana son mai neman gafara. Allah Maɗaukakin sarki idan kun yi haka to zai yafe muku. Thumma tubu ilai, sannan ku rabu da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ku dawo ma Allah, ku dawo kan tafarkin Allah, ku dawo kan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi, ina tabbatar muku lallai Ubangiji na rahimun, mai rahama ne, zai gafarta muku. Sannan wadudun, mai son masu tuba ne. Allah yana farin ciki da masu tuba, su yi abu su tuba, fiye da yadda uwan da ta rasa ɗanta a filin daga, jaririnta da take shayarwa ya ɓace mata, ta gano shi, yadda take murnan gano shi, ta manna shi da jikinta saboda soyayya, ta cire, yadda ba za ta so jefar da shi a wuta ba. To haka Allah ya fi uwa irin wannan uwar farin ciki da murna idan bawansa ya ɓace, ya bauɗe hanya, ya dawo masa. To ku nemi gafaran Allah, ku karɓi saƙo, ku karɓi abin da na zo muku da shi. Ƙalu, da buɗan bakinsu sai suka ce, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, mu wallahi ba ma fahimtar mafiya yawan abin da kake faɗa. Mu wa'azin kan bai shigan mu ne, wa'azin kan ne bai mana ba ne, ba ma fahimtan kama inda ma ka dosa ma kwata-kwata. Tsarin naka ma ba ma fahimtan shi ne. Wato mu daina ma tawaye mudu, mu daina yin yadda muka ga dama da kasuwancinmu. Kana so ka raba mu da allolinmu, ba ma fa gane ka, ba ma fahimtan ka. Izgili. Wa inna lanaraka fina da'ifan. Kuma wallahi abu na biyu, muna ganin ka fa a tsakaninmu kai ba komai ba ne. Kai talaka ne mai rauni, baka da komai. Idan muka taso maka kai ba wani abu ba ne. Kai mai rauni ne, tuni za mu iya murƙushe ka mu gama da kai. Walaula rahatuka, wallahi da ba dan yawan danginka ba, da ba dan yawan danginka ba da ‘yan uwanka da kuke da yawa, larajamnaka, da tuntuni mun jefe ka har ka mutu da duwatsu. Da tuni mun gama da kai wallahi. To kai mutum ne ɗan dangi, kuna da yawa, danginku suna da yawa. To su kawai muke tsoro, amma da ba don haka ba a ce wai kai ne kai kaɗai a tsagwaranka haka, da tuni mun murƙushe ka mun gama da kai, jefe ka za mu yi har ka mutu. Wa ma anta alaina bi aziz, domin wallahi baka kai ba komai ba ne a wajenmu, murƙushe ka ba komai ba ne a wajenmu, ba za ka taɓa fin ƙarfinmu ba har ka fito kana sa mana baki kana katsalandan a harkokin kasuwancinmu da kuma harkokin ibadanmu.
Kai ba komai ba ne, ba kama isa ba ne kawai. Ƙala, sai Annabi Shu'aibu alaihi salam ya maida musu martani, ya ce, ya ƙaumi, ya ko mutane, oh, yanzu a rahati a azu alaikum min Allah, yanzu ‘yan uwana da dangina ku su kuka fi tsoro sama da Allah? Yanzu dangina ku kuka fi tsoro? Ga wanda rayukanku suke hannunsa, ga mai kun fayakun shine Allah, wanda yanzu zai iya shafe ku a bayan ƙasa, ya gama da ku, ya mai da ku tarihi kamar ba a taɓa yin ku ba. Yanzu wai shine ba kwa tsoro? Wai mutane na da dangina wai su suka fi tsoro? Su kuka fi ganin darajansu, wai kuke raga mun, ba wai ma Allah ba? Wattakhastumuhu wara'akum zihriya, kuka mai da Allah can a bayan bayanku, kaman shi ba wani abu ba ne, bai da iko, bai da wani kima. Mutane na ne masu kima da kuke ganin kimansu, wai har kuke raga mun, ba ma Allah ba? Kuka riƙi abin da na zo muku da shi, kuka yi jifa da shi, kuka bar shi a can bayan bayanku, ba ma shi ne a gabanku ba? To ina tabbatar muku dai, inna rabbi bima ta'maluna muhit. Lalle Ubangijina ga dukkan abin da kuke aikata na ƙulle-ƙulle, na makirce-makirce, na kutungwila, na sharri da tarurruka, na cewa sai an kauda wannan da'awatawa, sai an hana a addinin Allah, to inna rabbi bima ta'maluna muhit, Ubangiji na iliminsa yana zagaye da dukkan abin da kuke yi. Allah yana sane da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya faɗa a cikin wata sura, yana cewa, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Inji Allah, ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykumul anamila minal ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk Allah, ilimin Allah da sanin Allah yana zagaye da dukkan abin da kafurai suke yi na sharri da makirce-makirce da kutungwila da zagon ƙasa da suke shiryawa don musulunci da musulmi. Allah yana sane da shi, ilimin Allah yana zagaye da shi. Shi yasa Annabi Shu'aibu shi ma ya faɗa musu haka, duk abin da kuke yi to ilimin Allah yana zagaye da shi. Ya ce musu, wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, har yanzu dai fa bai cire tsammani ba, yana dai jawo hankalinsu. I'malu ala makanatikum, tunda kun ƙi yin imani da abin da na zo da shi, na buga, na buga, na buga, na buga, kun ƙi, to i'malu ala makanatikum, ku je ku yi ta aikace aikacenku, ku je ku yi ta ta'asarku, ku je ku yi ta ɓarnarku, ku je ku yi ta makirce makircenku, ku je ku aiwatar da dukkan abin da kuka zaɓa wa kanku na munafurci da kuma kafurci. Ku je ku aiwatar wa kanku dukkan abin da kuka zaɓa na bijirewa Allah da kuma yi wa Allah tawaye da karya dokokinsa. Ku je ku ci gaba da tawaye mudun, ku ci gaba da yin shirka ɗin. Inni amilun, ni ma na ja nawa dagan, ni ma na kafe akan nawa aƙidan, zan yi nima aikin da na yadda da shi, na imani da shi, na kaɗaita Allah da bin dokokin Allah da isar da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kawai a taƙaice takaicewa, lakum dinukum waliya din. Yanzu a takaicen taƙaice tsakanina da ku, inni bari'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Na barranta daga gare ku da dukkan abin da kuke aikatawa koma bayan Allah. Ku je can da aƙidar ku, ni ma in tsaya a kan nawa. Ku je ku yi aikin da kuka ga ya muku ɗin tun da kun ƙi karɓar na Allah, ni kuma na tsaya a kan na Allah. Mu ɗan saurara zuwa wani ɗan lokaci, mu gama na saufa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi Wa man huwa kadhibun. Mu ba wa juna ɗan lokaci kaɗan, za mu sani nan gaba wane ne maƙaryaci wanda azabar Allah za ta zo ta dabaibaye shi, ta lulluɓe shi, ta halakar da shi. Mu ba wa juna ɗan lokaci kaɗan. La ikraha fid dini, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha, wallahu sami'un alim. Babu tilas akan addini, babu tilas sai kun bi nawa addinin, ku je ku yi. Shiriya dai na bayyana muku ita, na bayyana muku ɓata ƙarara yanda take. Wanda ya ga dama ya bari ya riƙe hanyar Allah, to shine ya riƙe igiya mai ƙarfin da ba ta tsinkewa har abada. Tunda kun ƙi, to kowa ya je ya yi nashi. Wartaƙibu, mu ɗan saurara kaɗan, mu saurara kaɗan, wannan sakamakon zai zo wanda zai bayyana maƙaryaci da mai gaskiya. Inni ma'akum raqib, ni ma ina tare da ku wajen saurarawa. Mu ɗan dakata kaɗan mu ga hukuncin Allah tsakaninmu da ku. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ce, walamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu na halakarwa ya zo, yayin da umarnin Allah na halakar da su ya zo, yayin da alkawarin Allah da ya ajiye musu ya zo, farko abin da muka yi, najjaina Shu'aiban wallazina amanu ma'ahu, sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu da waɗanda suka yi imani da shi, suka bi shi tare da su, tare da shi gaba ɗaya muka tseratar da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bi rahmatin minna, saboda tausayinmu da luɗufinmu da wata rahama daga gare mu. Wa akhadhat alladhina zalamu sayhatu, sai wata irin ƙara, wata irin tsawa, tsawon da tafi ƙarfin ƙwaƙwalwansu ta ɗauka, ƙara da tsawon da tafi ƙarfin kunnuwansu su ji, tsawon da ta riƙa kekketa zukatansu, zukatansu yana tsitsinkewa, yana yayyanke zukatansu a cikinsu kawai. Zuciya sai ta tumɓuko, sai ta yanke kawai, sai ta daddare ta fashe. Haka zukatansu suka yi ta yi saboda ƙarfin wannan ƙaran da tsawar da Allah ya sake musu. Wa akhadhat alladhina zalamu sayhatu, sai tsawa kawai sai ta bigi waɗannan azzalimai, azzaliman da suka zalunci kansu ta hanyar kafurci, azzaliman da suka zalunci kansu ta hanyar yi wa Allah shirka, azzalimai da suka zalunci kansu ta hanyar yi wa dokokin Allah tawaye da biris da juya musu baya, shine rashin abin nan, barin tawaye mudu. Fa asbahu fi diyarihim, sai suka wayi gari a cikin gidajensu da garuruwansu, jathimina, ga suna a kwakwance kawai. Kai za ka ce kaman ka ɗauki Shelltox ko maganin sauro ko ƙuda, ka yi ta fesa wa ƙudaje suna zuba ko ƙwari kawai. Haka nan ga su ko'ina a kwankwance. Subhanallah, kamar yadda muka yi ta ganin cutan corona ɗin nan a waɗansu garuruwa na China, ka ga mutane a kwankwance, ko Italy, ko Spain, ko America, ga su nan a zube kawai. Komai na gidajensu ga su nan intact, ga gida a shimfiɗe, ga abinci, ga komai, ga gonaki, amma babu ɗan adam mai motsi a ciki. Ƙaran nan kawai da tsawon nan ta gama da su gaba ɗaya, ta halaka su. Allah kuma ya tseratar da Annabi Shu'aibu da su kuma mutanen da suka yi imani da shi. Allah ya san yadda ya kare kunnuwansu daga tsawon, ba su ji ma tsawon ba, saboda Allah fa'alun lima yuridu ne, mai aikata yadda yake so ne. Abin da ya zamanto ma wani halaka da azaba, sai ya zamanto ma wani rahama. Bi Yunus alaihi salam, ruwan da ya fada ciki ya zamanto masa rahama. Fir'auna da ya fada ciki ya zamanto masa azaba da halaka. Mutanen Annabi Musa da suka shiga ruwan nan suna tsallakewa, ta kogin suka tsallaka ta Nilu, ruwan ya zamanto musu rahama da Annabi Musa da mutanensa. Fir'auna kuma da yake kafiri ne da mutanensa da suka shiga ruwan ya zamanto musu halaka. Haka al'amarin Allah yake. Annabi Ibrahim alaihi salam da aka jefa shi a cikin wuta, Allah ce, "Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wuta mun san dai halaka mutum take, ƙona shi take, amma da aka jefa Annabi Ibrahim Bawa ne na Allah, annabin Allah, manzo ne na Allah, sai wutan ta zamanto masa aminci da sanyi, sanyi mai aminci. Annabi Ibrahim yana kwance a cikin wutan, yana yawonsa, yana zaune abinsa. Da suka ga Annabi Ibrahim kalau a wutan, sai suka ɗau nasu suka jefa wutan, sai ta ƙona nasu. Kaga abin da ya zamanto ma wani rahama daga Allah, sai ya zamanto ma wani halaka. To haka ne yanzu wannan tsawon sai ta zamanto ma mutanen Annabi Shu'aibu halaka, shi kuma da wanda suka yi imani da shi, wutan sai ta zama, tsawar sai ta zamanto musu menene? Rahama. Bata musu tasiri ba, bata musu tasiri ba, bata illanta su ba. Malaman tafsiri suka ce zukatansu, zuciya sai kaga ta tumɓuke kawai daga inda take kawai, ta yanke kawai, ta daddare kawai, ta zube a ciki. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai ga suna a kwakwance a gidaje, a angwanni, a layuka kawai gaba ɗaya sun zube, Allah ya gama da su. Ka allam yaghnau fiha, Allah ce kaman ba su taɓa rayuwa a doron ƙasa ba, kaman ba su taɓa rayuwa a doron ƙasa ba. Yanzu kana jin akwai waɗansu mutane Annabi Shu'aib? Sai ma an tuna maka ma, kaman babu su a doron ƙasa. Ala, Allah ce ku saurara ku ji da kyau, bu'udan limadiyana, wato nesanta daga rahamar Allah ta tabbata ga mutanen Madiyana ƙaumi, kama ba'uda Thamud, kamar yadda ta nesanta ga Samudawa. Allah ya nesantar da su gaba ɗaya, ba su ba aljanna, ba su ba rahamar aljanna. Wa inna rihal jannati latujadu masirata 500 amin. Ƙanshin aljanna ma, tsakaninka da aljanna ma tafiyan shekara 500 distance ɗin kake fara jin ƙanshin aljanna. To Allah ya ce an nesanta su ma da aljannan kwata-kwata, ba su ba aljannan, ba ƙanshin aljannan ma gaba ɗaya. Allah ya tabbatar musu da haka, ya hukunta musu haka. Me yasa? Sakamakon bijirewa dokokin Allah. Me yasa? Sakamakon shirka da Allah. Me yasa? Sakamakon faɗa da masu gyara da masu wa'azi da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya rufa mana asiri, ya sa mu iya wa zukatanmu. Na'am, akramakallah.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bayan wannan kuma kissan Annabi Shu'aib, walaƙad arsalna Musa bi ayatina, haƙiƙa mun aika Annabi Musa da ayoyinmu. Ayoyinmu su ne Fir'auna ya bar shirka, ya bar cewa shi Allah ne, ya bar cewa shi Allah Maɗaukaki ne magaba ɗaya. Mun turo shi da mu'ujiza, ita ce sanda wanda in aka jefar da ita sai ta rikide ta zamanto kumurci, ƙatoton maciji. Sandan sai ta rikide, yana kama ta ta da sanda. Hakanan daga cikin ayoyin, hannun Annabi Musa wanda in ya sanya shi aljihu ko ya sanya shi a hammata ya cire, kaga hannun yana sheƙi, yana ƙyalli, yana haske. Amma haske ba mai cutar da ido ba, irin hasken rana ko hasken walda wanda ba a iya kallon hasken. Duk wata aya da za mu tura Annabi Musa da ita zuwa ga Fir'auna da za su sa Fir'auna zuciyarsa ta ɗan sosu, zuciyarsa ta taɓu, ta yi tunani, ya yi imani, duk mun aiki Annabi Musa da waɗannan ayoyin. Wa sultanin mubin, da hujjoji bayyanannu. Ayoyin Allah da kuma hujjoji bayyanannu. An yi debate Tsakanin Annabi Musa da masihirtan Annabi Fir'aun. Ya tambayi Annabi Musa, wa ma rabbul alamin? Wane ne ubangijin alamin? Ya ce wanda ya halicci sammai da ƙasai. Fama balul qurunil ula? Qala ilmuha inda rabbi. Ya mutanen farko za su, duk wani debate da za a yi da Annabi Musa an yi shi. So ayoyin da Allah ya aiko Annabi Musa na allo ɗin nan, wa alqal alwaha, ya rubuto masa, da kuma na abin nan na mu'ujiza ɗin nan, duka mun tattara mun ba wa Annabi Musa. Ya je wa Fir'auna da su. Mun ba su su ne ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da ‘yan fadansa da mabiyansa. Maimako su bi saƙon da Annabi Musa ya zo musu da shi, fattaba'u amra Fir'aun, sai suka fifita su bi umarnin Fir'auna, su bi tsarin Fir'auna. Alhalin wa ma amru Fir'auna bi rashid, tsarin Fir'auna ba zai taɓa tseratar da su ba. Tsarin Fir'auna baya kan shiriya, tsarin Fir'auna baya kan daidai, tsarin Fir'auna halaka ne. Domin mai Allah ya ce? Wa Fir'auna zil autad allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Fir'auna ba abin da ya sani sai dai barna a doron ƙasa, yawaita barna a doron ƙasa da azabtar da mutane da kashe mutane, da cewa shine Allah mafi ɗaukaka da daraja. To Allah ya ce sai suka fifita bin tsarin Fir'auna, alhalin tsarin Fir'auna ba zai kai su tudun na tsira ba, tsarin Fir'auna ba zai kai su ga rahama da aljanna ba, tsarin Fir'auna ba zai kai su ga nasara ba. Sai suka fifita da su binawa da na aiko Annabi Musa da shi, sai suka fifita gwamma su bi na Fir'auna. To yaqdumu qaumahu, Fir'auna zai jagoranci mutanensa ranan yawmal qiyamati, ranan tashin kiyama, fa'aura da humun nar, zuwa wutan jahannama. Yanda Fir'auna ya yi lidin nasu, yanda Fir'auna ya jagorance su a nan duniya, ya hana su su bi tafarkin Allah, ya hana su ƙememe su bi saƙon Annabi Musa, Fir'auna ne suka bi, ya zamanto musu jagora a nan duniya, to haka shi zai zamanto musu jagora gobe kiyama yayin da za su shiga wutan jahannama. Zai aukar da su zuwa wutan jahannama. Wa bi'sal wirdul mawrud, Allah wadaran wato wajen sha da ake halarta, wajen sha da masu sha. Alwirdu almaurud shine kamar masu kiwon dabbobi, kamar bafulatan da yake kiwon dabbobi zai jagoranci dabbobinsa, shanunsa, ya kai su wajen shan ruwa. Shine to Fir'auna zai jagoranci mutanensa ne ya kai su wajen shan ruwan zafi na cikin jahannama. Domin Allah ce illa habla yusmin wa la yughni min ju. Yace a fiha ainun fiha, Allah madaukakin sarki ce la yusmin wa la yughni min ju, wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya. Za su sha wani idon ruwa mai zafin gaske, wato shine kamar ruwan dalma za su riƙa kwankwada. Kamar Fir'auna ya yi lidin ɗinsu, ya jagorance su zuwa kwankwaɗan ruwan dalma na cikin wutan jahannama. Allah ya ce to Allah wadaran abin da aka sha da waɗanda kuma suka je suka sha wannan ɗin, gaba ɗaya ba a ci nasara ba. Wato shine wannan, kamar yadda wani mawaki ya ce a cikin balaga, ya ce wirdun idha warada al-buhairata shariban warada al-furata za'iruhu wan nila. Wato yana nuna irin girman zaki da jaruntaka na zaki. Shine wirdun, zaki ne anan. Idha warada al-buhairata shariban, idan zaki yana so ya je wani ɗan tafki ya sha ruwa haka, To waradal furata za'iruhu wan nila, ai bi ma'ana warada za'iruhu alfurata wan nila, wato ƙaran da zakin zai da gunjin da zakin zai sai ya riga zuwa tafkin ko kuma kogin Furata da Nil, kogin Nila da Furata. Wato sai ƙaran nashi da gunjin nashi sai ya yi clearing ƙananan dabbobi gaba ɗaya, sai sun matsa tukuna. Sai ya je ya samu wajen empty, babu komai kafin ya je. Idan ya yi gunji, gunjin nashi ne zai fara isa inda za a sha ruwan, ya kau da ƙananan dabbobi kafin shi ya iso daga baya. Wardun idha warada al-buhairata shariban warada al-furata za'iruhu wan nila. Allah ya ce bayan Fir'auna ya jagorance su zuwa wutan jahannama, kuma Allah wadaran da makoma, Allah wadaran makomansu. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'anatan. Allah ce tun a rayuwansu na nan duniya, bayan Allah ya halakar da Fir'auna ɗin wa mala'ahu da jama'arsa a cikin teku, ya halakar da su, sai ya biyo su da tsinuwa da la'anta. Allah ya tsine musu albarka, ya la'ance su. To yanda aka halaka su a nan duniya, aka biyo kuma da tsinuwa a kansu, to haka nan ma wa yawmal qiyamati, haka nan ma ranar tashin kiyama, yayin da za su shiga wutan jahannama, sai Allah ya ƙara biyo su da wata tsinuwa kuma. Bi'isar rifdul marfud, wato Allah wadaran da wato makoma, ko kuma inda arrifdu dai shine arrifada, wato mutum ya yi baƙi ya kyautata karɓansu. To wanda aka ce wutan jahannama ce ita ce masaukinsa a matsayin shi na bako, to baƙon da masaukin wannan baƙon a ce jahannama, Allah ce bi'isa, Allah wadaran baƙin wutan jahannama da mai karɓan baƙoncinsu ita ce wutar, duk Allah wadaransu in ji Allah. Tir, wato al'amura sun munana. Na'am. Zalika as'ila. To alhamdulillahi, za mu dakata a nan saboda lokacin namu, mu amsa tambayoyi da izinin Allah kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana muwafaka. Tambayoyinmu na yau ga su kamar haka. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum malam, dan Allah ina buƙatar addu'arka, Allah ya sa ni aljanna. To Allah Ubangiji ya sa mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu a gaba ɗaya. Allah sanya ka aljanna, ya sa ka dace, ni ma Allah Ubangiji ya sa in dace, ni ma ka sa ni a addu'a. Ni da kai ɗin Allah ne ya san wanda zai karɓawa. Allah Ubangiji ya sanya ka a ciki, kuma ka roƙi addu'an al'umman musulmi gaba ɗaya da mutane na salihan bayin Allah. Allah Ubangiji ya amsa maka buƙatarka, ni ma a sa ni ina bara insha Allahu. Tambaya ta biyu tana ce, assalamu alaikum malam, an ce idan mutum ya kashe mutum a rashin sani, an ce zai yi azumi 60, kuma ciyarwa a kwana nawa za a yi ta? Ita kafara ta kisa ba a ciyarwa. Azumin kwana 60 kawai za ka yi, wata 2. Idan baka da halin yi, to nan Allah Maɗaukakin sarki bai kallafa cewa ga madadin azumin ba. In azumi bai samu ba a yi a ciyar, wannan babu shi a kafara na kisa. Allah Ubangiji ya tsare mu. Idan mutum ba dama yana cikin masu lalura da ba sa iya azumi, ko ulcer ko chronic ulcer ko wata cuta ko wata lalura dai, to shine sai yayi ta zaman istighfari yana neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya tsare mu daga ababen hawan da muke hawa. Allahumma amin. Tambaya ta uku tana cewa, assalamu alaikum malam, na yi alwala zan yi sallah sai na shafa sanitizer, menene matsayin alwalata? Babu komai a alwalanka, alwalanka tana nan kalau. Abun da yake ruɗan waɗansu ko kuma yake sa waɗansu shiga shakku, saboda a sanitizer an ce akwai alcohol, akwai alcohol. Shi alcohol wani sinadari ne, chemical ne wanda ake haɗa duk wani abu a ciki.
Ko da da giya a hannun giyan kwalba misali ta zuba a rigan mutum, wannan ba najasa ba ne, giya ba najasa ba ne. Shanta da ake yi ta bugar ne, ta bugar har hankalin mutum ya gushe, shi yasa ake haramta ta. Amma ba wai ita ainuha najasa ba ne. Mutum zai iya sallah yana naɗe da wiwi ɗin shi a aljihu kawai, ganyen wiwi ɗin shi yana aljihu kawai, sai ya hura hayakin ne abin nan shine haramun. Saboda haka sanitizer ba wani abu ba ne da izinin Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine. A tambaya ta huɗu tana ce, assalamu alaikum malam, dan Allah tsakanin kyauta da sadaka wanne ya fi dacewa mutum ya dinga yin shi, kuma wanne ne ya fi lada? Daga iyalan kawu. To, kowanne tana matsayinta, kuma kowanne ya kamata ka riƙa yi. Ita sadaka akwai alamun ƙasƙanci a cikin bayar da ita, akwai alamun ƙasƙanci wajen bayar da ita. Shi yasa aka hana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama karɓan sadaka. Yanzu misali, ba za ka samu wani kwamishina ba a nan, misali kwamishina a nan jihar Kaduna ko gwamnan jihar Kaduna ko shugaban ƙasa, ka ce masa ga Your Excellency, ga sadaka na baka, an turo ni in kawo maka sadaka. Kaga akwai mutum zai ji akwai ƙasƙanci a ciki, akwai ƙasƙanci. Shi yasa aka hana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ita sadaka baka ba sai mutum faƙiri, faƙiri talaka mabukaci shi ake bawa. Amma ita kyauta yanzu za mu iya haɗa mu ɗalibai mu ba shugaban ƙasa kyauta ya karɓa. Za ka iya gwamnan Kaduna ya kawo muku ziyara misali, ku ba su kyautan wani abu ko mashi ko kyautan garma in ku manoma ne, ko ku ba shi kyautan wata sa in ku makiyaya ne, ko ku ba su kyautan doki idan ya kai wa masarauta ziyara. Kaga karɓa a nan kyauta za a karɓa. Shi yasa idan aka yanka ragon layya aka ce a kasa shi kashi uku, kashi ɗaya ka ci, kashi ɗaya sai aka ce ka yi sadaka da shi, kashi ɗaya sai aka ce ka yi kyauta da shi. Ita kyauta za ka iya bama wanda ya fi ka ma kuɗi, miloniya ma. Kana iya zuwa cikin gari misali akwai wani ɗan uwanka miloniya ma, ka riƙe mai kaji biyar da ƙwai daga ƙauye ka kai mai ka ce ka masa kyauta ne. Ko in kai manomin rake ne, ka sassaro rake, ka sassaro rake, in za ka je gun ɗan uwanka babban mutum da yake cikin gari wanda ka ba shi kyauta, ka ce kyautar rake na kawo muku, ko rogo ko gyaɗa da yake shi manomi ne, zai ci yana jin daɗi. Amma ka ce sallama da Allah na kawo muku sadaka ne na gyaɗa daga ƙauye, to abun akwai disgrace haka, akwai disappointed, kaman mutum an kaskanta shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi kowanne, ya ce tahadu tahabu, ku riƙa yawaita kyauta, za ku me, za ku so juna. Ita kyauta tana so, tana ƙara danƙon zumunci da ƙaunan juna da son juna. Shi yasa mutum da za a yi layya, ko da shanu ya yanka guda 10, kai kuma ka yanka ‘yar kaza, ka yanka rago haka, za ka iya yanka wani ɗan nama kaɗan ka kai masa a matsayin kyauta kuma ya karɓa. Duk da cewa ya yanka ninkin ba ninkin abin da ka yanka, wannan kyautan za ta shiga, za ta menene, za ta shiga zuciyarsa ya ƙaunace ka. Zan iya zuwa Saudiya haji misali, in sayo ma misali shugaba babban mutum ko sarki ko gwamna ko kwamishina ko minista, in sayo mai kyautan turare in ka masa, in sayo mai agogo in ka masa, in ka masa kyautan dabino da Zamzam. Amma ba zan ce masa ga sadakan Zamzam na ka maka, ga sadakan dabino ba. To wancan duk da cewa zai iya mallakan su, amma yana ƙara danƙon alaƙan soyayya da ƙauna. Shi kuma sadaka, shi kuma lada ne, shi ma yana ba da menene, akwai lada idan ka ba mabuƙaci fakiri. Wannan shine bambanci. Kowanne yana da muhallinsa, a riƙa yi, a riƙa yi. Kana iya ba wa iyayenka kyauta, ka sayo kaza ka ba su kaza, amma ba za ka ce ga sadaka na ba ku ba. Wannan shine, Allah Ubangiji ya sa a dace. A tambaya ta biyar tana ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda bai da lafiya An ce ajiye azumin ya ƙi ajiyewa, shi kenan sai ku bashi ya yi ta yi. Sai ku bashi ya yi ta yi. Idan ya ga zai iya ne, idan ba zai iya ba shi da kanshi zai ajiye insha Allahu. Wannan shi ne. Amma idan yana ta azabtar da kanshi, to ya san wannan kuma shi yake azabtar da kanshi da kansa. Addinin musulunci bai tsananta masa ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Maɗaukakin sarki yana son ku da sauƙi, baya son ku da tsanani. Wataƙila ya auna da ajiye azumin da yin shi ɗin duk ɗaya ne, ya ga gara yayi. Kamar yadda Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin wa an tasumu khairul lakum. Ku yi azumin kawai shi ya fi muku alkhairi. Wataƙila shi ya san gwargwadon a ƙarfin ciwon. Tambaya ta shida tana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin masu fushi da fushin wasu ko gaba da gabar wasu? To wannan babu adalci ai, babu adalci. Me dalilin fushin, menene dalilin gaba da duke da wani? Sai a duba ina da haƙƙi ko ba da haƙƙi. Amma kawai don ba ma shiri kowa sai ya haɗu a ki wannan. A wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyen mutum ya sa gaba ɗaya ku haɗu ku tsane shi don kawai ya tsani wani. A'a, ku yi adalci shine mafi kusa zuwa ga mai tsoron Allah. Menene ya haddasa shi da wani? Takan yana da gaskiya, takan yana da gaskiya. Amma kawai wana ya yi zalunci, ya zalunce shi, ya ci masa bashi, don ya kai shi gun 'yan sanda a karɓar masa haƙƙi, he gaba ɗaya he ku haɗu he ku tsane shi don ya kai yayan shi, yayanku ko ɗan uwanku kotu a karɓar masa haƙƙi, he ku haɗu gaba ɗaya ku tsane shi. Wannan ba a haka a musulunci gaskiya. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ku ɗin he ku bincika ɗan uwanku ne, me yasa wancan yake gaba da shi? Idan wancan ne da haƙƙi, sai ku taimaka ku hana ɗan uwanku nan, ku ba shi rashin gaskiya, kun taimaka masa, kun hana shi zalunci. Wannan shine. Allah rufa mana asiri. Tambaya ta bakwai tana cewa assalamu alaikum malam, don Allah a taimaka mun da addu'a, ana bi na bashi, kuma wace addu'a zan yi don in iya biya bashi ɗin? Da farko ne muna roƙon Allah Ubangiji ya taya ka biya, Allah kuma ya sauƙaƙa al'amuranka gaba ɗaya. Ka riƙa maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ka riƙa yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, da kuma yawaita la ilaha illallah, da karanta suratul Fatiha. Ana maimaita su insha Allahu tabaraka ta'ala. Tambaya ta gaba tana cewa malam assalamu alaikum, shin zakkar fidda kai dole ne, kuma idan mutum bai yi ba ana bin sa bashi? Dole ne malam, yanda ka san sallah ta wajaba akan ka za a ƙona mutum gobe kiyama in bai yi sallah ba, haka zakkan fidda kai. Kuma idan baka yi ta ba ana bin ka bashi mana, ana bin ka bashi. Kuma in kana da halin bayarwa din baka bayar ba, to ana bin ka bashin da ba za a taɓa yafe maka ba yanda za a bi ka bashin sallah. Sai dai ita tana da lokaci, ka bayar da ita kafin a sauko daga idi. Wannan shine. Kar mutum ya ga waɗannan abubuwan ƙanana ne ya riƙa rena su, ya riƙa rena su. Wajibi ne zakkan fidda kai, manzo Allah ne ya wajabta shi, har kan ƙaramin yaro da aka haifa yanzu bai balaga ma ba. Ballantana kai kana da na sayan data na waya, kana da na sayan abin na recharge card, kullum kuna da shi. Sai an zo ibada mutum ya fara cewa dole ne. Ku ji tsoron Allah. Tambaya ta ƙarshe da za mu dakata da izinin Allah subhanahu ta'ala tana ce malam salam, mutum ne ya kunna rediyo ya ƙure ƙarar, kuma kusa da shi ya samu ana karatun Alƙur'ani, menene hukuncinsa? Bai kyauta ba, ya yi wa Alƙur'ani karan tsaye ko bai girmama Alƙur'ani ba. Domin an ce idan ana karanta Ƙur'ani fastami'u lahu wa ansitu, ku yi shiru ku saurara, ba a surutu, musamman ma kuma kiɗa. Wannan babban babban laifi ne, a tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji kuma ya amsa addu'ar da kai da ƙarshe na cewa Allah Ubangiji ya bawa kanwa ka miji na gari, Allahumma amin, da sauran mata ma masu neman aure. Allah ba ma kowa wanda zai zamanto masa alkhairi ga addininsa da rayuwarsa da ƙarshen al'amuransa, Allahumma amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.